بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau Litinin 23 ga watan 5, hijira Annabi na da shekara 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan 11 2024. Wannan shi ne darasinmu na biyu a cikin littafinmu na Hiqbatun minat Tarikh. Haka ne ko? Za mu tashi wa qala aidan. Shi da Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda. Wa qala aidan radiyallahu an, yake cewa ya haliku fiya rajulani, mutane guda biyu za su halaka a dalilin sha'anina, a ƙarƙashin al'amarina mutane guda biyu za su halaka. Mufritun fi hubbi, wanda ya wuce gona da iri wajen sona, wa mufritun fi bugdi, da wanda ya wuce gona da iri wajen me? Ƙiyayyata. Kenan suwaye suka dace? Wanda suke wasatiyya, wanda suke tsaka-tsakiya, ahli sunna kenan, wanda suka kalli Sayyidina Ali a matsayin sahabin Annabi, surikin Annabi, yana cikin kuma mutane huɗu da suka fi kowa. Allahu akbar, Allah bai kunyata ni ba. Nema alƙawarin littafin nan ko akan hanya muka haɗu da shi ne masa alƙawari. Ungo abinka, wallahi kai na ji daɗi da Allah bai kunyata ni ba. Wallahi akan hanya muka haɗu ne masa alƙawari. Wai ba baka ba ne? Kai hasada ka ƙarfi ne da ita ka? Kenan ahli sunna suna wasatiyya, wa kadhalika ja'alnakum ummatan. Kaga me? Suna son Sayyidina Ali a matsayin sa na sahabin Annabi, yana cikin mutane huɗu da suka fi kowa me falala. Sannan sun yadda da kimarsa da matsayinsa na Ahlul Bait. Ina ba ta binci wannan. Wannan su ne Ahlus sunna. Ba su kalle shi a matsayin Allah ba. Sannan ba za su zage shi ba, za su soke shi ba, ba za su aibata shi ba. To wannan shine abin da ya kamata ya zama bai a tsakiya wajen soyayyarsa. Kana son shi saboda kana istiqrarin falalar da Allah ya masa. Ka yadda da wannan, ka yadda matsayinsa, ka yadda da alakarsa da karabarsa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba za ka taɓa shiga cikin masu zaginsa ba saboda bai yi abin zagi ba. Ina fata mun binci wannan. Kuma sabaninsu da Sayyidina Muawiya, Sayyidina Ali shine yafi gaskiya. Sayyidina Muawiya shine ya kuskure, Sayyidina Ali shi ke da gaskiya. Ina fata mun binci wannan. Amma Sayyidina Muawiya, Allah ya kara masa yadda, sahabin manzon Allah ne, ijtihadi yayi kuskure a ijtihadinsa. Da haka muna kyauta zaton yana da lada ɗaya. Da haka duk su biyu radiyallahu anhuma, Allah yadda da su gaba ɗaya. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna akan su su duka biyu. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa wa qala aidan ya haliku fiya rajulani mufritun fi hubbi wa mufritun fi me fi bugudi. To a daidai nan ne na ce da yawa wasu daga cikin azzalimai waɗanda ba su da adalci, wanda kuma ba sa yin karatu na gaskiya, babu abin da suke laluba a cikin sha'anin karatu sai abin da za su kushe addini. Wani sakaran yaro, ƙwarai sakarai, ya zo ya ce Ibn Taimiyya baya son Sayyidina Ali, wai ya ma zagi Sayyidina Ali a Minhaji Sunna. Wallahi ƙarya yake yi. To yanzu za mu je menene aqidar Ibn Taymiyya a dangance da Sayyidina Ali. Ina ba ta fahimci wannan. Kaga wannan littafin zaka je ka nema, Ahlul Baiti baina madarasataini, Ahlul Baiti tsakanin makaranta guda biyu, tsakanin wajen Ahlus sunna da wajen wa ƴan Shi'a. Wannan littafin za mu karanta a gaba kaɗan, sai mun jero manyan a'imma na sunna da aƙidarsu da yadda suke tsayuwa akan san iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma gabas za ta zo a nan gaba. Amma yanzu qala al-imam Taqiyuddin Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce amma kaunu Ali ibn Abi Talib min ahli baiti fa min ahli al-baiti fa hadha mimma la khilafa fihi bayna al-muslimin. Ibn Taymiyyah ya ce kasancewar Sayyidina Ali yana cikin Ahlul Baiti, ya ce wannan ba a yi saɓani tsakanin musulmi ba.
Wanda kaga ya saba wannan, to ba musulmi bane ba. Akwai wanda zai ganganci kuma ya ce Ibnu Taymiyya baya son Sayyidina Ali? To ba wannan ne ba. Sai ya ce wa huwa azharu indal muslimina min an yahtaja ila dalili. Yace ai dalilin da yake nuna ma Sayyidina Ali yana cikin ahlul baiti, yace wannan wani abu ne wanda ya fito bili. Subhanallah. Ba mai ne? To aje a tada injin. To an gane wannan? Ibn Taymiyya ya ce wannan ba ma ya buƙatar dalili wai a ce maka ga hujjar da take nuna Sayyidina Ali yana cikin ahlul baiti, baka buƙatar sai an kama dalili a game da wannan. Sai wata magana ya ce bal huwa afdalu ahlil baiti, bal ma Sayyidina Ali ahlul baiti shine mafi falalarsu, wa afdalu bani Hashim ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kai a Banu Hashim ma kakab in ka ɗauki annabi babu mai falalar Sayyidina Ali. Wannan daga bakin wa kenan? Ibn Taymiyya. Yace wa qad sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu adara kisa'ahu ala Ali wa Fatima, cewa annabi ya shimfiɗa mayafinsa, gwadansa a bisa Sayyidina Ali ya zauna, Fatima ta zauna, wal Hasan wa Hasan wa Husain wa Hasanin wa Husain. Haka ya ajje wannan mayafin nasa bayan Sayyidina Ali ya zauna, Fatima ta zauna, da Al-Hasan da Husain su ma sun zauna. Faqala, sai manzon Allah ya ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti. Manzon Allah ya ce Allah ka shaida wannan iyalan gidana ne. Fa'adhhib anhumur rijsa, ka tafitar da najasa da dauɗa daga gare su, wa tahhirhum tathira, ka kuma tsarkake su tsarkakewa. Wannan bayanin na manzon Allah waye a cikin ajin farko? Sayyidina Ali, Fatima, Hassan dawa da Hussein. Ina ba tambayanci wannan. Wa qala aidan, yanzu wannan kaji bayanin sa akan Sayyidina Ali dawa da Fatima da ƴaƴansu. To sai wa qala aidan, sai ya ce wal Hasan wal Husainu min a'zami ahli baitihi ikhtisasan bihi. Yace da Hassan da Hussein suna daga cikin mafi girman ahlul baiti da suka fi kowa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kama sabata fi sahih, kamar yanda ya tabbata ingantaccen hadisi, annahu dara kisa'ahu ala Ali wa Fatima. Manzon Allah ya shimfiɗa mayafinsa ga Aliyu da Fatima, Allah ya ƙara musu yadda, wa Hasan wa Husain, da kuma Hassan da Husain. Thumma qala, sannan yace Allahumma haula'i ahli baiti fa'adhhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathira. Ina ba ta binci wannan. Sai Ibnu Taymiyya sake cewa in kana so ka ƙara ganin dalilin annabi baya da ahlul baiti sama da wa'annan, yace ka je ka duba ayar da ta yi magana akan mubahala. Qul ta'alu nad'u abana'ana wa abana'akum wa me wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa me nabtahil. To da yanzu kaga anan ƴaƴanka da me da matanka za ka ɗauko in za a yi mubahala ko? To su waye nemo? Kaga mutum iyalan gidanka ai da su za ka yi mubahala. To waye nemo lokacin da zai wannan mubahala? Shine Ibn Taymiyya yace fa fi sahih annaha lamma nazalat akhadha an-nabiy bi yadi Ali wa Fatima. Annabi bai riƙe hannun kowa ba sai wa? Sayyidina Ali dawa da Fatima wa Hasanin wa Husain li yubahila bihim, dan ya mubahala da su. Lakin yace sai dai ya kamata ka sani khassahum bidhalika, annabi ya keɓance su ne dan ya mubahala da su, li'annahum kanu aqraba ilayhi min ghairihim, su suka bi kusanci da shi na jini sama da wasunsu. Dan Allah wa yake istiqrarin wannan? Ibn Taymiyya yace fa innahu lam yakun waladun dhakarun idh dhaka yamshi ma'ahu. A lokacin da sayyidin annabi ya kama sayyidina Ali, ba ya da ɗa namiji da zai riƙe hannun sai je mubahalar. Sayyidina Ali ne ya tafi a makofin ɗansa, jininsa, makusancinsa, ahal baitinsa, zuriyarsa. Daka wannan wani ya zo ya ce maka wai Ibn Taymiyya baya son ya ahlul baiti, ya tsane su, baya son sayyidina Ali, jahilci ne da rashin karatu. Walakin kana yaqul anil Hasan, annabi yana cewa a game da Hasan, inna ibni hadha sayyidun fahuma ibnahu. Wannan ya nuna ƴaƴansa ne tunda ƴaƴan jikokinsa ne.
Allah ya ƙara masa yadda. To wannan bai za mu karanta a nan gaba inda ya fi haka fitowa fili, sai dai ba ma son yanzu mu cika karatun da wannan bayanan, amma nan gaba insha Allah za mu ɗora da wannan. Wa hazihil mazaim al mazaim ko wa suwarul ghuluwi al munharifati innama wujidat ba'da muntasifil qarn الثالث al-hijri. A fito a ce wai ga wasu suna misali su ƙarairayi na wasu da suke jinginawa a cikin tarihi, a jingina wasu ahlus sunna ƙin ahlul baiti ko sahabbai, ko a jingina musu cewa ba sa son sayyidina Ali, ƙarairayin da ake jingina aka ɓata tarihi. Wannan ya faru ne a ƙarni na uku bayan hijira. Ina ba ta fahimci wannan. Alas sahih, a abin da ya fi inganci a tarihi. Ko a ce tsakanin sayyidina Ali da sayyidina Abubakar da Umar akwai saɓani, kun ji daga wannan shekarar, daga nan ne a mafi ingancin tarihi, daga wannan lokacin ne aka samu wannan raye-rayen na ƙarya. Wa mimma yu'akkidu hadhihi alhaqiqa, na daga cikin abin da zai tabbatar maka da haka, annana la najidu fi riwayati sahihati ko almuta'alliqati bi tarihi wa ahwali as-sahaba ma yadullu ala wujudi al-karahiyati al-muz'umati ko al-maz'umati bayna Ali wa ghayrihi min kibar as-sahaba. Malam ya ce anna la najidu fi riwayati sahiha, ba mu samu mu masu karatu a cikin riwayar da ta inganta wacce ta allaka da tarihin da yanayin rayuwar sahabbai, ma ya dulla ala wujudil karahiya, abin da yake nuna cewa tsakanin sahabbai akwai kyamatar juna. Yace ba mu samu a tarihin ingantacce ba, babu shi a rubuce. Ina fata an gane, wacce take almaz'uma, wacce aka ziga aka tallanta da zargi cewa sahabbai sun zargi junansu, ba sa ƙaunar junansu, adawa suke, baina aliyin wa gairihi, cewa an samu saɓani tsakanin sayyidina Ali da wasunsa daga cikin sahabban annabi, min kibari sahaba, daga cikin manyan sahabbai kamar ka ce sayyidina Abubakar da Umar da Usman, wai suna da saɓani da sayyidina Ali. Ba a san wannan a tarihi ba. Bal wajadna ma yadullu ala azimi mahabbatihim li ba'dihim ba'dan. Abinda muka samu shine tsananin soyayyarsu da juna ma aka samu. Sayyidina Ali yana tsananin san shi, san su, su ma suna tsananin me? San shi. Duk wanda ya ce ma wai akwai gaba ko adawa tsakanin sayyidina Ali da sayyidina Umar ko sayyidina Abubakar ko sayyidina Usman, wallahi tallahi ƙarya yake. Babu ruwaya ko da rabin ruwaya wacce ta nuna cewa sun yi adawa da juna ko sun yi ƙiyayya da juna, babu wannan ruwayar. Duk ƙarya ne 'yan shi'a suka ƙirƙira, maƙiya addini suka ƙirƙira, Yahudawa suka ƙirƙira don su gurɓata atmosphere ta lokacin da babu wani lokaci mai tsada kamar sa a wajen musulmi. Bal ma Allah cewa ya tilka ummatun qadi khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Haka duk ƙarya ne. Wa'annan sahabban sun rayu ne wajen tsananin son junansu da ƙaunar junansu. Ina fata an fahimci wannan. Wasuwaran, haka ne ko? Wasuwaran mushriqatan min al-ithari wal ikha, abinda aka samu wasu hotuna da suke nuna haske na mu'amala tsakaninsu da juna, min al-ithari, da kuma fifita buƙatar junansu na ƙauna da mutuntawa, wal ikha'i, da kyauta da sakin fuska da kuma ƴan uwantaka na gaskiya, wal mawaddati, da ƙauna, wan nusihi, da kuma yi wa juna nasiha, wal musaharati, kai hadda surukuntaka, ashai'a kathira, an samu abubuwa masu tarin yawa na surkuntaka, na ƙauna, na mu'amala, na kyauta, na soyayya, na kyakkyawar alaƙa tsakanin sayyidina Ali da sayyidina Abubakar, tsakanin sayyidina Ali da sayyidina Umar, tsakanin sayyidina Ali da sayyidina Usman. Wannan tarihi ya sani. Duk abin da wani zai gaya maka akasin ƙauna da mawadda da zamantakewa kyakkyawa, wallahi tallahi ƙarya suke yi. Wannan kuma karatun haka zai ta fito ma da wannan misalan har sai ka gaji. Ina ba ta fahimci wannan, har sai ka gaji. Allazi yaqta'u ma'ahu al-munsifu al-bahith 'an al-haq, wanda zai yanke duk wani mai neman gaskiya wanda yake son ya insafi, da ya ji hujjojin zai yadda kuma zai sallama. Ina fata an kan ji wannan, an fahimci wannan. Bi kadhibi ma yurawwaju ko ma yurawwaju min abatil al-adawati wash-shahana wat-tabaghud, wanda zai ƙaryata maka Abinda ake yadawa, lafazin ma yurawwaju ko shine ma yanshurunahu, abinda suke yadawa na ƙarya. Ina fata mun binci wannan. Min abatil, na bata, da kuma ƙaryar da suke yada, wai akwai adawa tsakaninsu da ƙiyayya da ƙin juna, duk wannan ƙarya suke yi. Wa min hadhihi suwaril mushriqa, daga cikin irin hotuna na hasken mu'amalar da take tsakaninsu. An bayyanta, malam zai ambatar ma kaɗan da ciki. Al-khulafa'ur rashiduna salasatu, wannan khalifofin manzan Allah guda uku, Abubakar ko Abubakar Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan, yahuthuna Aliyan ala zawaji min Fatima. Su ne suka kwadaitar da Sayyidina Ali ka nemi auren Fatima, ba ya ce da ta daidai da yar kowa a duniya ba. Su ukun nan wadawa, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina wa, su ne suka kwadaitar da Sayyidina Ali, suka hango masa ka je ka nemi auren Fatima, babu wanda ya dace da ita irinka. Ina fatan binci wannan. Kuma karka manta, wayannan guda uku duk wanda aka ba auren na Fatima sai ya so. Sayyidina Abubakar da zai samu ji daɗi zai ji, Sayyidina Umar da zai samu daɗi zai ji, Sayyidina Usman da zai samu murna zai yi, duk da ya samu shi biyu daga ciki. Shi yasa ma aka ce mai zunnurain ɗin. Ina ba ta fahimci wannan. Amma ka duba ka gani, su suka kwadaitar da shi. Wa yusahimuna fi jihazihi wa shahadati alaihi, kuma su ne suka ba da gudunmawa na gara, suka ba da wani kaso na dukiya. Yusahimunahu, su suka fitar da ma'ana gudunmawarsu suka bayar wajen haɗa auren Fatima da Sayyidina Ali, da dukiyarsu aka yi. Su wannan ukun ba wanda bai ba da gudunmawarsa ba. Qala Aliyu radiyallahu an, Sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yadda. Kun san wannan magana a ina take? Wannan magana da zamu karanta yanzu ta Sayyidina Ali, ƴan Shi'a su suka faɗe ta a littafinsu da kansu. Ka je ka duba Amali at-Tusi, shafi na 39 ya faɗi wannan. Kuma ka je ka duba Biharil Anwar, mujalladi na 43, shafi na 93, sun kawo wannan maganar. Ƙala Aliyu, suka ce Sayyidina Ali ya ce, atani Abubakar wa Umar, Sayyidina Abubakar da Umar sun zo min. Faƙala, su biyun suka ce, lau ataita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da Sayyidina Ali ka je wajen Annabi, fa zakarta lahu Fatima, kai masa bayanin kana son auren Fatima. Kaga a duk hujjar duniya babu sama da wannan hujjar da ta fito daga wajen maki. Ina fata an bayyana wannan. Kaga sun faɗi falalarwa Sayyidina Abubakar da Umar da ƙauna da alaƙarsu da Sayyidina Ali. Idan ba ka da alaƙa, ka kai saka je ka ce wani je ka nemi auren wance. Alaƙa mai kyau ba ita take jawo wannan ba. Allah ya ƙara yadda a gare su gaba ɗaya. Wa qala aidan, Sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yadda ya ce, qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce da ni, in taliq al'ana fa bi dir'aka wa atini bi thamanihi. Annabi ya ce tafi yanzu ka je ka ɗau dir'inka, silke na doki kenan, nasu yana da tsada, yana da kima, ka je ka sai da shi. An gane wannan? Wa atini bi thamanihi, ka zo min da kuɗin da ka sai da shi dir'in. Hatta uhayyi'a laka walibnati Fatima ma yuslihukuma, dan in shirya abin da za ku samu na ɗan zaman ɗaki da kai da ‘yata Fatima, wanda za ku zauna ku zaman aure. Qala Aliyun, sai Sayyidina Ali ya ce, fantalaqtu wa bi'tuhu bi 400 dirhamin, sai na tafi sai na sai da wannan dir'in nawa ko bi arba'ati dirhamin sudin, da dinare 400 sudin. Abinda sudin yake nufi shine wanda aka yi shi da azurfa da tagulla. Ina ba ta fahimci wannan, shine sudin mukawwan, an sana'anta wannan nau'in kuɗi da me? Narkakkiyar azurfa da me? Da tagulla. An gane wannan? Hijiriyatin, me ake nufi sudin hijiriyatin? Wanda a wannan shekarar aka buga shi. Min Usman bin Affan, ya ce na sai da wannan dir'in ne a wajen Sayyidina Usman dan Affan.
Waye sayarwa da dir'in? Sayyidina shi sa kaga aka saye shi da darajar gaske. Falamma qabattu darahima minhu, da na karɓi dinare 40 ɗina daga hannun Sayyidina Usman, in jiwa Sayyidina Ali. Wa qabada dir'a minni, shi ma kuma ya karɓi dir'in. Yanzu Sayyidina Ali yana mallakar me? Dinare dubu a dinare nawa? 400. Sayyidina Usman kuma me ya mallaka? Dir'in da ya siya a wajen ɗan uwansa wa? Sayyidina Ali. To me ya faru? A nan rigimar take. Qala alastu aula bid-dir'i minka? Sayyidina Usman ya ce yanzu ban fika cancantar wannan ba, ni nake da mallakinsa kenan ba kai ba. Wa anta aula bid-darahimi minni, kai kuma kai ka fi cancanta ta da wannan kuɗin, yanzu mallakinka ne, kai ka mallaki dinare 400, ni kuma na mallaki me? Dir'inka, yanzu kowa nasa ne. Faƙultu bala, sai Sayyidina Ali ya ce eh haka ne, ai kasuwanci ya riga ya kullu. Qala fa inna dir'a hadiyatun minni ilaika. Sayyidina Usman ya ce to shi kansa dir'in gashi ni kuma na maka kyauta da shi, naka ne na baka. Da Allah wayannan makiyan juna ne. Shikenan sai wani mai ɗoyin baki ya zo ya zagi Sayyidina Usman saboda bai san tarihin al'ummarsa ba. Ku gani? Qultu bala. Qala fa inna ad-dir'a hadiyatun minni ilaika. Ya kai Sayyidina Ali, to shi kansa wannan dir'in din yanzu dai mallaki na ne, to na baka kyauta. Kuɗin kuma wannan haƙƙinka ne, yanzu kuɗin ba na ba ne ba, dama mallakinka ne dan siyayya muka yi. Wannan yanzu shine mallaki na, to na dama da abinka na baka kyauta. Sai da ma ya karɓa ya ce to na dama da kayanka, kar kai misin ɗinsa ma. Tunda Sayyidina Ali yana son dir'i kuma yana buƙatuwa zuwa gare shi, to an mallaka maka shi. To bari ku ji, fa akhastu dir'a wad darahima. Sayyidina Ali ya ce na ɗau kuɗin, na ɗau dirhamin, sannan na ɗau me dir'in shi wannan silken dokin ko. Wa aqbaltu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na fuskanci annabi. Fa tarahatu dir'a wad darahima baina yadai, gaba ɗaya da dir'in da kuɗin kawai na zube a gaban annabi. Wannan ya nuna yana cikin murna ko baya ciki? Sai na zube su a gaban annabi. Wa akhbartuhu bima kana min amri Uthmana, sai na bashi labarin abin da Sayyidina Usman ya mun na karaminci. Me ya faru? Fada'alahu bi khairin. Ku kiyaye wannan gabar. Sai annabi yawa Sayyidina Usman addu'a ta mai bakinka in yafi na duk jabar duniya tsayi, ka je kai taiwa Sayyidina Usman bakar addu'a, kai ne wagili. Saboda bakin da ya fi kowane baki albarka da tsarki shi yawa Sayyidina Usman mai addu'a. Salawatu rabbi haba malam. Kuma wa yake faɗar wannan? Sayyidina Ali ya ce fada'a bihi, a ina gurin? Fada'a lahu bi khairin, sai annabi ya masa addu'a ta alkhairi. Wa qabada rasulillahi qabdatan min ad-darahimi, sai annabi ya damki wani ɓangare na wannan dinare 40 din. Wa da abi Abubakar, ya ce a kira mai sayyidina Abubakar. Fadafa'aha ilaihi, sai ya bashi wannan wanda ya danka din, ya danka hannun sayyidina Abubakar. Wa qala ya Ababakarin, ya kai Abubakar, ishtari bi hadhihi ad-darahimi libnati ma yasluhu laha fi baitiha, ka siya mata dan abin da za ta yi amfani da shi na gida. Yanzu waye je sai kayan ɗakin na na Fatima? Sayyidina wa? Abubakar. Dan Allah kai in ba sakarai ne na gaske ba, wannan zaka zaga? Wannan alaƙar ita ce ba a so mutane su sani, dan sai an cutar dole da alaƙar da sahabbai. Ka rasa menene ribar wanda yake so ya ce sayyidina Abubakar maƙiyin Sayyidina Ali ne, Sayyidina Ali maƙiyin sayyidina, menene ribar? Allah ka shiryar da mu gaba ɗaya. Mun gane wannan? Qala Anas radiyallahu anhu ko qala li annabi sallallahu alaihi wa sallam, sayyidina Anas ya ce sai annabi ya ce da ni in talik fada uli Ababakar, je ka kira mun sayyidina Abubakar wa Umar dawa Sayyidina Umar wa Uthman dawa Sayyidina Usman wa Aliyin wa Aliyan kai da sayyidina wa Ali, Allah ya kara masa yadda, wa Talhata, ka kira mun Talha, wa Zubair shine Az-Zubair bin Awwam, ka kira mun Zubair, wa bi adadihim min al-ansar, da wasu adadin mutane daga mutanen Madina. Qala fantalaktu Fada'autuhum, naje na kirawo su, lahu, zuwa ga Annabi. Falamma akhazu majalisahum, bayan sun zauna a mazauninsu, qala, sai Annabi ya ce, inni ushhidukum, ina shaida muku, ushhidukum, ina shaida muku, anni qadi zawwajtu me Fatimata min Aliyin, na aura wa Fatima Sayyidina Ali. Fatima yanzu ta zama matar Sayyidina Ali. Su wane ne shaidu? Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali na zaune, ga Talha, ga Zubair da wani adadin mutanen Ansar, ga Anas dan Malik dan aike da yazo. Su suka shaida auren Fatima da wa? Da Sayyidina Ali. Kaga wannan yana nuna ma tun daga alifin na fara maganar auren zuwa ɗaurin auren, ba abin da aka yi babu waɗannan sahabban guda uku. Su suka taka suka je suka ce je ka nemi aurenta, da shawararsu aka dace wajen neman auren, aka yi maganar auren, ko ba aka bane ba? Aka zo wajen ya za a yi auren, aka zo maganar ɗaurin auren. Kun ga babu ɗaya daga cikin waɗannan a cikin wannan hidimar. Kuma wannan fa duk akwai shaidar 'yan Shi'a ɗin a ciki. Ina ba ta fahimci wannan. Duk akwai shaidar 'yan Shi'a a ƙarƙashin wannan. An gane wannan? Annabi ya ce, kadi zawwajtu ko Fatimata min Aliyin ala 400 mithqalin min fidda, a bisa silalla me 400 ko 400 ko mithqalin min fidda, na daga me fidda, azurfa. Aliyu radiyallahu an. To ga Sayyidina Ali, wata alaƙar ta biyu wanda take nuna ƙaunar da take tsakaninsu. Yuzawwiju ibnatahu Umma Kurthumin binta Fatima. Sayyidina Ali zai aurar da yarsa Ummu Kulthum wacce suka haifa tare da Fatima. Sayyidina Ali da Nana Fatima suna da yadda suka haifa da juna, ya sunanta? To Ummu Kulthum ɗin nan wa za a aura mata? Min Umar ibn al-Khattabi. Angonta shine Umar dan Khattab. Kai, Allah da girma yake. Babarta fa da babanta, ita wannan Ummu Kulsum ɗin, su waye suka yi shaidar auren? Su Sayyidina Umar. Yanzu a natijar wannan auren an samu yaya, sunan yar ta zama ɗaya daga cikin wanda suka shaida auren iyayenta, kuma ita ta zama angonsu. Ita wannan kaga jika ce a cikin tafiyar, ya ce kuma jika ce. Sayyidina Umar rayuwarsa ba yana Amirul Muminin. Wata rana yake gaya wa sahabbai cewa a mutum fa idan ya auri yar Annabi ya ƙara ƙaraba da ya ƙara kusanci ne da manzon Allah. Da ka yi taka da kansa ya je samu Sayyidina Ali ya ce, ko za ka aura min ƴarka saboda na ƙara ƙulla alaƙa tsakanina da Annabi, in ƙara ƙulla alaƙa tsakanina da wa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali ya ce in ta yadda me zai hana? Aka je aka sami ita wannan Ummu Kulsum, 'yar na Fadima da Sayyidina Ali. Sayyidina Umar yana son ki, me yana ra'ayin ki? Tace to waye zai ƙi mutum irin Sayyidina Umar? Ina fata mun binci wannan. Waye zai ƙi mutum irin wa? Irin Sayyidina Umar? Babu. Kuma aka ɗaura aure, kuma nasin ce in gozo mace mai kyau. Da wani lokacin in Sayyidina Uthman ya fita da ita hidima al'umma, ita ma sai da ta bada gudunmawa a khalifancin Sayyidina Umar. Ina fata mun binci wannan. Idan da ta ji babanta yana sukar gwamnatin Sayyidina Umar, za ta bi shi? Inda matsala a cikin gidan tsakanin Sayyidina Aliyu da zuciyar Sayyidina Umar, za ta so Sayyidina Umar? Ba wani mutum da zai adawa da babanka ka so shi. Kaga kenan ƙauna ce da juna. Sayyidina Ali fa lokacin da aka wuce da gawar Sayyidina Umar, cewa yayi ban san wani mutum da nake so da haɗu da Allah da irin takaddunsa ba kamar Sayyidina Umar. Allah ya ƙara musu yadda. An gane wannan? Allah ka karɓa ba don halinmu ba. Radiyallahu anhum jami'an, haka ne ko? Allah ya ƙara yadda da su gaba ɗayansu. Wannan asar akhrajahu al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, haka a cikin Musannad na Abdurrazzaq shi ma an fitar da shi. To sannan a littafin yan Shi'a ma sun fitar da shi haka, wanda ake cewa Furu'ul Kafi. Ina fata an bayyana wannan. Sun fitar da wannan asar ɗin a yanda yake haka. Aliyu radiyallahu an, ga wata nukuta ta nawa? Nukuta nawa yanzu muka yi magana?
Ɗaya, biyu, uku, huɗu ko? To ga nukuta ta biyar. Aliyu radiyallahu an yusammi auladuhu bi asma'i ikhwanihi wa ahibbatihi fillahi ta'ala. Sayyidina Ali yana sa wa 'ya'yan duk da aka haifa masa maza sunayen me? Ikhwanihi, 'yan uwansa. Suwa kenan? Sa Abubakar da Umar da Usman. Wa ahibbatihi, masoyansa. Suwa kenan? Abubakar da Usman. Wace iriyar soyayya da 'yan uwantaka ce ta haɗa su? Fillahi ta'ala, a cikin bin Allah maɗaukakin sarki. Suwaye wa'annan abokanan nasa, masoyan nasa? Abubakar Siddiq wa Umar bin al-Khattab wa Usman bin Affan. Wa'annan ukun duka Sayyidina Ali da ya haifi 'ya'ya maza sai da ya jera sunayensu. Ana haifa maɗa ya ce sunanka Abubakar, kuma wanda nake nufi shine wazirin Annabi na ɗaya. Aka haifa masa ya ce sunanka Umar, wanda nake nufi shine Amirul Muminin. Aka haifa masa wanda ya ce sunanka Usman, wanda ake nufi shine Dhunnurai. Akwai alaka ko babu? In har za ka yi musu takwara, wannan ya nuna alaƙar soyayya da ƴan uwantaka tana da ƙarfi tsakaninsu da juna. Ina fata an bayyance wannan. Qala Ali radi wa yuthni alaihim radiyallahu anhum jami'an, yana kuma yaba musu, Allah ya ƙara yadda a gare su gaba ɗaya. Qala Ali radiyallahu an, bari ku ji Sayyidina Ali aqidarsa da ra'ayinsa. Wannan asar ɗin da za mu karanta asar ne da 'yan Shi'a sun rawaice shi, an gane ko? Kuma ahli sunna suna kafa hujja da shi. Dan banda wannan littafin, idan ka je ka karanta al-athar al-marwiya zaka tarar da wannan asar ɗin a ciki. Qala Ali radiyallahu an, Sayyidina Ali ya ce laqad ra'aytu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali ya ce haƙiƙa na ga sahabban Annabi, fama ara ahadan minkum yushbihuhum, ya ce ban ga wani irin ku da yake kama da ɗabi'a da kyawun halin su ba. Wannan Sayyidina Ali ɗaliban sa yake gaya wannan. Laqad kanu yusbihuna shu'uthan ghubran, ya ce mutane ne wanda suke wayar gari kaca kaca da ƙura, ina fata an gane, saboda bin Allah. Sun fada gwagwarmayar jihadi, sun fada tafiyar hijira, sun yi ƙura a bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qad batu sujjadan wa qiyaman, kuma suna kwana ne su wayi gari suna masu yawan sujjada zuwa ga Allah, wa qiyaman, da kuma yawan tsayuwar dare. Yurawihuna, to a littafi na wannan naku, ku kula da kyau a nan da zan faɗa. Yurawihuna baina jibahihim, sun yi kuskuren wasali, sun ce baina jibahahum, bai kamata ya zama haka ba, sai dai ya zama baina jibahihim wa junubihim. Ina ba ta fahimci wannan. Amma da za ka cire wannan baina ɗin ka sa ta a cycle, to kuma larabcin ya daidai, yurawihuna baina jibahahum wa junubahum, sai ka zaɓi wanda kake so, shi kenan. To wasalin ya yi daidai. Ina ba ta fahimci wannan. In kuma an sa a naku, shi kenan, sai ka gyara wasalin. An gane wannan? Da haka ko kuma wannan baina ɗin ka sa ta a cycle, kenan ta zama typing error ne. Ina fata an fahimci wannan. Kaga sai mu ce yurawihuna baina jibahahum, yurawihuna jibahahum wa me wa junubahum. Menene ma'anar wannan maganar? Yurawihuna baina jibahihim wa junubihim, me ma'anarsa? Me ma'anarsa? Bainan naumi was sala, ma'ana suna hutunsu da kewayawarsu tsakanin sallah da bacci. Idan suka ɗan yi bacci sai su tashi su sallah mai yawa. Shine ma'anar kalmar gurin. Ina fata an bayyana wannan. Jibahahum, goshinsu zai tsaya a gaban Allah yana sallah, yana sujjada. Junubahum, tatajafa junubuhum mai anil madaji'i, za su tashi daga gurin bacci su yi sallah. Kaga kenan bainan naumi wal me was sala, suna kai kawo, shine yurawihuna. Yurawihuna shine kai kawo. Wani lokaci su ɗan yi bacci su tashi su yi sallah. Suna kai kawo tsakankanin wannan abubuwa guda biyu, su ɗan huta sai su miƙe su yi sallah. Wa yaqifuna ala mithl al-jamr min dhikri ma'adihim, suna tsayawa kamar akan garwashi wajen ambatan Allah, ba sa kakkautawa wajen tuna Allah. Wa zikri ma'adihim, da ambatan abin da suka baro na baya da ni'imar da Allah ya musu yanzu. Wa zikri ma'adihim, suna ambatan makomarsu. Idan suka tuna makomarsu, kai ka ce akan garwashi suke, cewa yanzu in sun koma ga Allah me za su tarar?
Ma'ana wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Asalin ma'ana gurin kenan. Ina ba ta an fahimci wannan. Suna yawan tuna, idan suka tuna makomarsu kamar sun riƙe garwashi haka suke jin tsoron Allah. Mun gane ma'anar gurin? Ka anna baina a'yunihim rukaba me mi'iza, rukabal mi'iza ko ka anna baina a'yunihim rukabal mi'iza, kai ka ce a tsakankanin fuskokinsu an buga tambari kamar gwiwar akuya, saboda sujjada kenan. Yaya gwiwar akuya take? Ba su take ba, ta yi wani kanta? To haka nan goshinsu yake. Ka je ka karanta wani littafi Igtinamu Ayyamul Khaliya, da wani littafi Igtinamul Awqat fil Baqiyat Salihah, zuwa ƙarshen sunan littafin, sunan yana da tsayi. Ina ba ta fahimci wannan. Za a kawo maka asar irin na su Abdullahi bin Abbas wanda yake nuna saboda tsananin yin sallah da kuka nan ɗinsu sai da ya kwale-kwale ya shati guda biyu ka asharakil baliya, kai ka ce igiyar takalmi ce saboda kwararar hawaye don jin tsoron Allah. Wa'annan mutanen ba irin mu ba ne tsakani da Allah. Allah suka bi da gaske, suka miƙa wuya, suka sallama. Kaji yadda Sayyidina Ali yake siffanta siffofin sahabbai, yace nan tsakanin idan su, nan ba ido ba ne nan, to nan tsakanin ake nufi kenan. Ka gani tsakanin nan kenan, kaga ai ga ido nan, ga ido nan ko, to nan shine tsakani. To nan din yayi alamu kai ka ce gwiwa akuya ce ta bushe a gurin, saboda alamun me? Sujjada da bautawa Allah, ba dare babu rana ana cikin sallah da bautar Ubangiji, kuma an yadda da Allah. Ya ma gaya ma a gaba, min tuli sujudihim, saboda tsayin sujjada su in suna sallah. Idza zakarullaha hamalat a'yunuhum, idan suka ambaci Allah hamalat, sai ta idan su sai dinga zubar da hawaye, shine hamalat. Ina ba ta ambaci wannan. Idza zakarullaha, haka ne, hamalat a'yunuhum, idan suka ambaci Allah me idan su yake yi? Sai ya zubar da hawaye. Wa madu kama yamidu shajaru yawmar rihil asif, sai kaga suna wato tsumuwa da kaduwa kamar irin yadda iska take kada bishiya a lokacin da ake iska mai ƙarfi. Ina ba ta binci wannan. Haka suke kaduwa, haka suke damuwa. Wali aliyin min alwaladi Abubakar wa Umar wa Uthman, wa amma Abubakar wa Uthman faqad qutilu ma al-Husaini. Sayyidina Ali yana da 'ya'ya Abubakar da Umar da Usman, amma da Abubakar da Usman an bayyanta faqad qutilu ma'a Husain, an kashe su tare da Husain fi me fi Ta'if, a garin Ta'if. Wa Umaru, ɗansa da ake kira da Umar, minal mu'ammirina, yana daga cikin wanda Allah ya bashi tsawon rayuwa. An gane wannan? To yanzu mun gama da wannan ɓangaren, amma har yanzu malam yana so zai baka kuma wani sabon hoto na masu da'awar cewa akwai ƙiyayya tsakanin 'yan ƙabilar su Sayyidina Usman, su ne 'yan Banu Umayya, ɓangaren Muawiya kenan. Ina ba ta an gane, da 'yan ƙabilar Banu Hashim. Ka san akwai littattafai da makirai da fasikai da suka rubuta tarihi wai adawa ce tsakanin wannan ƙabilolin guda biyu. To shine sai malam ya maka wani abu na ƙwarewa, Allah ya saka wannan malamin da alheri. Bari ku ji me yace: da'awa adawatin bainal Bani Hashim wa Bani Umayya. Da'awar ƙarya da ake na cewa wai akwai adawatin, wata adawa ƙullalliya baina Bani Hashim, a tsakanin Banu Hashim da kuma me Bani Umayya da Banu Umayya. Su waye Banu Hashim? Bangaren Sayyidina Ali, ɓangaren Annabi, ɓangaren Fatima, ɓangaren Hassan, ɓangaren Husain, su ne Banu Hashim. Wai dama can akwai adawa tsakaninsu. Ina ba ta fahimci wannan. Da suwa? Da ɓangaren Banu Umayya, su ne ɓangaren Sayyidina Usman, Sayyidina Muawiya da makamantansu. To wannan magana ƙarya ce, ba gaskiya ba ce ba. Tun a tarihinsu babu adawa har zuwa yau ɗin nan da muke magana. Kun gane? Abdumanaf, Abdumunaf, ba ga shi na a rubuce ba, malaye matan tabir. Wannan Abdumunaf ɗin, Manaf ko kakan kakan su Annabi ne, babba ne, kaka ne babba, kaka sosai. Shi wannan Abdumunaf ɗin shi ya haifi Hashim, shi ya haifi Abdushams, shi ya haifi Al-Muttalib. Kafin mu je Muttalib, ku dawo baya kaɗan.
Waye Abdul Muttalib? Waye zai gaya mu waye Abdul Muttalib? Eh? Kakan waye? Kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine ya haifuwa? Shi ya haifi Abdullahi. To bari ku ji yadda tarihin yake. Wannan Muttalib din shi kadai ne Muttalib, babu wani Muttalib. Babu wani Abdul Muttalib, babu shi. Ina fata an fahimci wannan. Shaiba shine kakan Annabi. Shaiba shine kakan Annabi. Bari ku ji me ya faru. Lokacin da Abdullahi, wannan ai dan uwa ne ga baba ne ga Abdullahi, kaka ne ga Abdullahi. Tunda shi wannan Muttalib din shi ya haifuwa Shaiba, Shaiba kuma shi ya haifuwa Abdullahi. Ina fata an gane. To lokacin da Abdullahi ya rasu, mahaifin Annabi, ina fata an bayyance wannan, shi wannan Muttalib din shi yake yawo da shi, yake yawo kai da wannan Shaiba. Duk inda za su yawo tare suke yawo a garin Madina, tunda a Madina ya riske shi. Duk inda za su je suna tare. To ba su san cewa shi Shaiba, kun fahimta ko, shi Shaiba ɗansa ba ne, ɗan ɗan uwansa kenan. Ba su san haka ba. Sun ɗauka kawai wani bawansa ne ya samo yake yawo da shi. Da haka sai suke ce masa Abdulmuttalib, bawan wannan kenan. Shine wannan sunan ya bi shi wa Shaiba. Ina ba ta fahimci wannan. Wannan ne tarihin da ya sa shi ma ake ce masa Abdulmuttalib, amma asali wannan Muttalib ɗin guda ɗaya ne, kuma ba bawansa ba ne, ɗansa ne. Ba san cewa shi ne daga baya dinga gaya musu ba fa bawana ba ne, ɗan ɗan uwana ne wane wanda ake cewa Shaiba, sunansa kenan. Amma saboda sunan ya riga ya yaɗu, aka ci gaba da ce masa Abdulmuttalib. Shi yasa sai a cewa Annabi, sai a ce masa jikan Abdulmuttalib, amma asali wannan shine Muttalib. Shi kuma wancan ya sunansa Shaiba, ba kuma bawan wannan bane, ɗan wannan ne. Ina ba ta fahimci wannan. To haka tarihin yake. Yanzu abin da nake so mu ce, Abdumanaf ko ya haifi Hashim, ya haifi Abdushams, ya haifi mai Al-Muttalib, sai ya haifi wa Naufal. To da Hashim da Abdushams da Al-Muttalib ‘yan uwa ne a shiƙa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma Naufal uba kawai suka haɗa da wa'annan ukun, uwa kuma kowa da tasa. Kaga su hudun nan da Hashim da Abdushams da Abdulmuttalib da Naufal ubansu ɗaya. Amma da Hashim da Abdulshams da Al-Muttalib yaya suke? Uwa ɗaya uba ɗaya. Ina fata an fahimci wannan. An gane wannan? Wa'annan da ya maka bracket ya haɗe maka su a haka, yana nufin uwa ɗaya uba ɗaya, sai ce ikhwatun ashiqa. An gane wannan ko? Wannan kuma akhul li'ab, sai nuna maka shi ɗaya na shi kuma ɗan uwansu ne, amma ta fuskar wa? Mahaifi. Qala Imam Tabari an bani Abd Manaf, an bani Abd Manaf, yace a dangance da 'ya'yan shi Abd Manaf, kanu awwala man akhadha li Quraish al-isam. Al-isama abin da yake nufi su ne wa'annan mutanen guda huɗu, in ji Imamu Tabari, su ne wanda suka fara karɓar wa Ƙureshawa abin da ake cewa al'isam. Menene al'isam? Kariya, ba wanda ya isa ya cuce su, ba wanda ya isa ya taɓa su. Wa'annan 'ya'yan guda huɗu su ne suka tsaya tsayin daka sai da suka karɓar wa kowane irin Baƙureshe haƙƙinsa, saboda suna da ƙarfi kuma 'yan kasuwa ne kuma jarumai ne. Ina ba ta fahimci wannan. Fantasharu fil haram, suka kuma yaɗu a harami. Akhadha lahum hajj yawa. To daga nan sai fantasharu fil haram, suka zo suka yayyaɗu a harami, suka rarrabu. Akhadha lahum Hashim habalan. Hashim, Allah ya ƙara masa yadda, shine ya karɓan musu ahadan, ai ahadan, habalan yana nufin alƙawari, ya karɓa alƙawari min muluki Sham, daga sarakunan Sham. Waye ya tafi Siriya kenan? Waye ya tafi a wannan lokacin? Hashim. Shine ya je ya zauna ya tattauna da su, ya karɓar wa Qurayshawa ‘yancinsa a hannunsu. Ina ba ta gane. Kuma ya kulla alƙawalin za su kare musu mutunci da lafiyarsu. Wa akhadha lahum Abdushams habalan minan Najashi al-Akbar.
Shi kuma Abdushams shine ya je kulla alkawari da Najashi, ba wannan Najashi da suka haɗu da Annabi ba, don lokacin da ake wannan abun ba a maganar haihuwar wancan Najashin da suka yi alaka da Annabi, don Annabi ma bai zo duniya ba. Ina ba ta ambanci wannan. Wane ne? Ana maganar babansa ko kakansa. Ina ba ta ambanci wannan. Wa akmala akhawahuma Nawfal wal Muttalib al'amala, su kuma da Naufal da Al-Muttalib su kuma sai suka ƙarasa aikin. Fa akhadha ahadaini min al akasirati mulukil Himyar, tura wannan da duk na wannan wancan gabashi na wannan lokacin, wa'annan su kuma guda biyun su suka je suka karɓa alƙawari daga gare su. Fajabara Allahu bihim Quraishan, da su ne Allah ya ƙarfafi Quraishawa. Wa'annan duk su suka yi aikin, suka yi wahala. Ina ba ta ambanci wannan. An gane wannan? Fasummu almujabbirina, daga wannan ranar ne aka sa musu almujabbirina. Menene ma'ana almujabbirina? Wanda suka karfafi kabilarsu ta Qurayshawa. Bal kana ikhwatul arba'atu hulafa'a ala man adahum, su wannan yan uwan guda huɗu su ne suka zamanto wani haɗuwar ƙarfi ga duk wanda zai adawa da su. Ba ka iya yin adawa da ɗayansu kai nasara, za su haɗu duk su hudun su yaƙe ka. Ina ba ta fahimci wannan. Kaga yan uwantaka suka kenan ta me? Ta gaskiya. Kuma duk wannan ƙabilun da muke faɗa ana cewa akwai adawa tsakaninsu, ba wannan ne tushensu. Dukkaninsu ga tushensu nan, za mu warware za ku gani. Ina ba ta fahimci wannan. To ku saurara ku ji. Ƙala Ibnu Sa'ad, mai tarihi kenan, ya ce inna Hashiman wa Abda Shamsin wal Muttaliba wa Naufala bani Abdi Munaf. Wayannan guda uku ai mun riga mun faɗa muku a baya, da Hashim da Abdu Shams ko da Al Muttalib da Naufal, su nawa kenan yanzu? Hudu ko? Bani Abdu Munaf ƴaƴa ne na me? Na Abdu Munaf. Ajma'u an ya'khudhu bi aidi bani Abdiddar ibn Qusay. Bari ku ji me ya faru. Sai suka haɗu su hudun, suka yi alkawari cewa za su yi riko da 'ya'yan da duk Abdiddar ibn Qusay ya haifa a duniya. Shi kuma wane ne Abduddar bin Qusay? Al-Qusay ai kakan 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 Annabi ne. Shi Al-Qusay din ai sama yake da Abdulmunaf, sama sama Abdulmunaf yake. Su kuma wa'annan a fikirar da Allah ya ba su, su wannan hudun sai da suka yi tunani, to ba ma 'ya'yan da babansu ya haifa ba, ba ma 'ya'yan da ɗaya baban nasu kakansu ya haifa ba, kakan kakansu ma sai sun haɗa duk zuriyar guri guda. Kuma za su kula da 'ya'yayensu, za su tarbiyyantar da su, za su ɗora su akan kasuwanci, za kuma su ɗora su akan tsarin rayuwa mai kyau. Kun gane me ake faɗa? Wal mashhuru anna Hashiman ko wal Muttalib kana yulaqabani, haka ne ko? Yulaqabana al Badarani kenan, yulaqabana al Badarana ko? Su wa'annan guda biyun yulaqaban, ana musu laƙabi da me? Al Badaran. Me al Badaran? Haske guda biyu na wata mai ƙarfi. Ina fata an fahimci wannan. Haka ne ko? Kana yulaqaban ko? Yulaqaban ko ba ga ba ne? Albadaran. Wa Abda Shamsin ko wa Naufala kana yulaqaban menene? Al-Abharan. Su kuma guda biyu me ake musu laƙabi? Abaharan. Shi ma Abaharan din haske ne. Ina fata mun wannan. Amma wancan ana cewa Badaran, wannan kuma ana cewa me? Abaharan. To kaga da aka haɗe guda biyu sai aka ce Badaran, da aka sake haɗe guda biyu sai aka ce musu me? Abaharan. Walakin haza la ya'ani wujuda adawatin, wannan baya nufin wai akwai adawa da ba a haɗe sunan su guri guda gaba ɗaya iri ɗaya ba. Wannan bai nuna adawa ba. Ina fata mun fahimci wannan. Fama kanatil adawatu qadimatan wala damawiyatan, ba a samu wata adawa tsohuwa tsakaninsu ko zubar da jini tsakaninsu ba. Bal la wujuda laha, ba a taɓa samunta a tarihi ba. Wastamarra hazal amra, Ba'da bi'ithati Muhammadin, wannan ƙawance da ƙawanceceniya da ƙarfin adawa da zumunci ya ci gaba, an gane ko, har bayan turo Annabi Muhammad ya ci gaba, wa ila yaumina haza, har zuwa yau da muke magana. Har aka turo Annabi ba ƙawancen bai warware ba, har bayan wafatin Annabi yana nan, har yau ɗin nan da ake magana ƙawance tsakaninsu yana nan a juna suna yi. Ina fata an fahimci wannan. Kaga in shari'a ake, ai Banu Hashim din suna nan ko? Su ma Umayyawan ai burbushin su yana nan, ba sai a fito a ce ƙarya ba ne. To waye ji ma ana yi? Waye san ma ana yi? Allah ya ƙara yadda a gare su. Fa idza kana an-nabiyyu, ku saurara ka ji, ta'arrada litakdhib min ba'd bani Abd Shams. Idan har Annabi ya samu wasu daga cikin kabilar ƴaƴan Abd Shams ko sun zo sun ƙaryata Annabi, amsal misalin su Utubata wa Shaibata ibna Rabi'a, ƴaƴan Rabi'a, ai kaga ƴan jikoki ne na Abd Shams. To an samu sun yi adawa da Annabi. Wal Walid ibn Utba, da Walid ibn Utba, wa Abu Sufyan ibn Harb, da Abu Sufyan baban Muawiya kenan. Kaga wannan ya nuna maka kenan Abd Shams ɗin nan, Abu Sufyan wanda ya haifi Muawiya, ga daga inda ya fito. Su kuma wa'annan kaga alaƙa su da Annabi gaba ɗaya. Kenan Abu Sufyan da Annabi akwai alaƙa ko babu? Muawiya da Annabi akwai alaƙa ko babu? Dukkaninsu ƴan uwan juna ne. To idan ma wani mai magana zai ce lokacin da aka turo Annabi, ai an samu daga gidan Abdushams aka samu wanda suka yi adawa da Annabi kamar wane da wane da wane, gashi muna irga sunayensu ko? Wa Uqbatu bin Abi Mu'ayt wa Ummu Jamil zawjata Abi Lahab, ita ma kaga ai kabila ce. Faqad ta'arrada kadhalika li adha ghairihim min Bani Hashim. Haka ne Annabi ya samu cutarwar wasu daga cikin 'yan Banu Hashim din, ya samu cutarwar su. Kaga kenan an samu daga 'ya'yan wayancan, an samu ma daga me, in an ce wayancan kamar 'ya'yan kishiyoyi ne, ina ba ta bayyance wannan, banda ma ba 'ya'yan kishiyoyi ba ne ba, da Abdushams ko da Hashim wasu ɗaya mai ubansu ɗaya, ina ba ta bayyance wannan. To an samu daga wajen wa kenan? Daga ɓangaren Hashim. Sai dai sai ka ce ɓangaren Hashim daga nan ne a Annabi ya fito kai tsaye, ina ba ta bayyance wannan. To duka an samu wannan adawa ɗin da juna kowannensu. Bari mu ji misalin wa'annan. Sai malam ya ce a'a, faqad ta'arrada kazalika li adha ghairihim min Bani Hashim min amsalihim. Misalin su shine ammihi abi, wanda aka ce tabbata da Abi Lahabin wa tab. Ina ba ta bayyance wannan. Ka gani, kaga daga inda suke, shi yana ma cikin Banu fa Hashim, yana fa cikin Banu Hashim, amma kuma yayi adawa da wa? Yayi adawa da Annabi. Wa Aqil bin Abi Talib, Aqil shi ma yayi adawa da wa? Yayi adawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta bayyance wannan. Wa Nawfal bin Harith wa Utbata bin wa Utbata ko wa Utubai wa Utub wa Utaybata ko ibna Abi Lahab, su ma sun yi adawa da Annabi. Wa Abi Sufyan ibn Harith, shi ma yayi adawa da shi, wanda aka ce Al Harith ibn Abdul Muttalib, shi ma yayi adawa da Annabi. Wa min ghairihim ka Abi Jahal wa Umayyata wa Ubay ibn Khalaf wal Walid ibn wa Mughira wa ghairihim kathir, wasu su da yawa. Kaga duk an samu daga ɓangarorin wanda ba su yadda da Annabi ba, duk an samu daga ɓangarorin. Kaga wannan kenan ba abin zargi ba ne, tunda lokacin da Annabi ya zo da musulunci dukkaninsu suna kan bautar wani abu daban, kuma suka taru suka yi adawa da wa? Suka yi adawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka kuma kama ta ba annabi ya kathirin min Bani Hashim, yanda aka samu da yawa daga cikin Banu Hashim sun ba Annabi. Amsalin me? Misalin wa'annan fa Hamza ibn Abdul Muttalib, Hamza ɗin gidan Abdul Muttalib yana cikin Banu Hashim, ya yadda da Annabi. Wa Aliyu wa Jafar, ko ba ka ba ne, wa Ummu Hani aulad Abi Talib, faqad tabahu kadhalika min Bani Abd Shams kufr. Daga Banu Abd Shams ma an samu wanda suka bi Annabi da yawa. Bari mu ji daga cikin su, min amsal Uthman ibn Affan wa Khalid ibn Sa'id ko wa Khalid ibn Sa'id ibn As wa Abi Huzaifah ibn Utba wa Abi al-As ibn Rabi'a wa Umm Kulthum bint Uqbah ibn Abi Mu'ayt. Wa kana Abu Sufyan sadiqan muqarraban jiddan Min al-Abbas. Magana ta ƙare. A duk ammomin Annabi, ni ban san wanda Annabi yake so kamar Abbas ba. Wallahi ban san shi ba. Wanda da aka sawa Abbas sarƙa da daddare, an kamo shi a fursunan yaƙi, Annabi kasa bacci yayi, ya kai kawo, ya kai kawo, kai har ya gaji, sannan ya fito ya ce wa sahabbai, "Wannan fa ammina ne Abbas, za ku so ku ji shi?" Annabi ya ce ba suka, sahabbai suka ce, "Ba za mu so mu ji ka a damuwa ba." Ya ce, "To ku cire masa sarƙarsa," saboda so da ƙauna. Abbas ya ce shi ya ma musulunta. Malamai suna ma da saɓani na tarihi, ɓoye musuluncinsa, ya daɗe da musulunta. Abbas ba shi yar ko Annabi ba sanda za a uku ba, wannan bai'atul uku ba, ya ce wa mutanen Madina, "Kun ga za mu ba ku shi fa, ba don ba ma san shi ba, muna son shi, sai mun kaba muku sharaɗai tukunna," saboda yana bala'in kishin Annabi. Shi ne wanda aka tambaye shi, "Kai da Annabi wane ne gaba?" Ya ce, "Ai shi ne gaba, shi Allah fa ya aiko, wahayi ake mai, amma ta fuskar shekaru ana asannu min." Ya ce, aka ce, "Wane ne akbar, kai ne ko Annabi?" Ya ce, "Shi ne babba mana, ana maganar Annabi ana tambayi waye gaba gaba da shi, ai shi ne gaba ma da kowa, amma idan adadin shekaru ne mai yawa, na ɗara shi shekaru." Akwai soyayya tsakaninsa da Annabi. To shi wannan Abbas ɗin fa da Hamza da ake magana, ka fahimta, aminai ne, bacci ne kawai yake raba su. Ba da Hamza ba kai, da Abu Sufyan. Haka ka duba alaƙar da take tsakani. Wani wanda bai yi karatu ba, bai san tarihi ba, wani jahili kawai sai ya zo ya gurɓata mutane tunani da wani tunanin shi a cewa akwai adawa tsakaninsu, akwai ƙiyayya tsakaninsu. Wannan duk ƙarerayin banza ne da nawafi, ba su da inganci. Mun gane wannan? To mi sauri mu gama wannan shafin sai mu tsaya nan. Wa inni kama zakartu fi awwal kitab, ina ba ta amince wannan. Malai ya ce kamar yadda na ambata muku a farkon littafin, kuntu uqaddimu rijlan wa uakhiru ukhra, ya ce in kai kafa, in kai mari, in kai goro, hatta ra'aitu anna min al maslaha ko an aktuba fi hadha al mawdu'i, cewa ya kamata in yi rubutu akan wannan maudu'i, bima yassara Allah ta'ala li, da abin da Allah ya hore mu, wa zalika ba'da istisharati man athiqu bihi min ahli al-ilm, ya ce tare da sai da na yi shawara da waɗanda na yadda da su daga ma'abota ilimi. Fama kana min haqqin fa min Allah ta'ala, abin da ya zo da gaskiya daga wajen Allah ne. Wa ma kana ghaira zalika fa min nafsi wa shaitan, abin da kuma aka samu na tuntube da kuskure daga gare ni ne, in ji malam, da kuma shaitan, ba haka muka so ba. Ina fata an gane. Wasu atanawalu ko wasu atanawalu fi hadha al muqaddimatin wa thalatha abwab, na raba littafin zuwa muqaddima da kuma babuka guda uku. Amma al muqaddimatu fa dhakartu fiha thalathata maqasid muhimmatin, amma muqaddima ta abin da ta kunsa wasu manufofi ne masu muhimmanci guda uku. Al maqsidul awwal shine mai kayfiyatu qira'ati tarikh. Manufa ta farko mai muhimmanci shine yaya ake karanta tarihi. Al-maqsidu thani, manufa ta biyu, liman naqra'u tarikh, wa ma za mu karanta wa tarihi. Al-maqsidu thalith, wasailul ikhbariyina fi tashwihi tarikh, hanyoyin da malaman tarihi suka bi wajen bata tarihi. Kaga wannan nan gaba za mu karanta mubasharan, yanzu abin da za mu karanta kenan. Ina ba ta fahimci wannan. Menene abin da za mu karanta? Kaifiyatu qira'ati tarikh ɗaya kenan, liman naqra'u tarikh na uku, wasailul ikhbariyina, yan ba da labari, malaman tarihi, ulama'ul akhbar kenan. Ina ba ta fahimci wannan. Wace hanya suka bi wajen ɓata tarihi? Wa ammal babul awwal fasarattu fihi al ahdath ko al ahdath at tarikhiyya min wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam ila sanati 61 min al hijrati nabawiyya. Yace babin farko abin da na kwararo maka shine abin da ya faru daga wafatin Annabi zuwa shekara 60 na hijira Annabi, 61 na hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimci wannan. Wa qad zakartu a mun muka karanta wa qad zakartu ko al ahdath al muhimma fi hadhihi al fatrati al muhimmati bil asanid as sahihati qaddara mustata'. Yace abin da ya faru shine zan kwararo maka abin da ya faru mai mahimmanci a wannan ɗan zamani, ɗan wannan lokaci, da isnadin da ya inganta gwargwadon yadda zan samu iko. Ma'a tambihi ala ba'dil qisas, Yace kuma zan maka tambihi a dangance da wasu labarurrukan almuzawwarati wal almuzawwarati ko wal abatil, wanda kawai karerayi akai aka kuma shirya bata aka zuba a gurin. Amma babu thani fatanawaltu fihi mawdu' adalati sahaba. Yace babi na biyu abinda na baka labari na kwararo na rubuto ma shine maudu'in da yake magana akan sahabbai adalai ne. Mustadillan bil kitabi was sunna. Yace zan kafa ma hujjoji mustadillan ko bil kitabi was sunna, ina mai kafa maka hujja da Qur'ani da sunnan manzo Allah, ma'a dhikri ahammu shubuhati allati uthirat hawlahum wa bayan al haqqi fiha. Sannan ina gaya maka shubuha da abin da aka sanya tasirinsa a zukata aka gurɓata tarihi, da kuma yin bayanin menene gaskiya a ƙarƙashin wannan magana. Wa amma babu thalis fatanawaltu fihi qadiyatal khilafa. Na baka labari ne kawai akan yanda khalifanci ya kasance. Fa zakartu adillata ash-shi'a bit-tafsil ala ahqiyyati Ali ibn Abi Talib bil khilafati min Abi Bakar wa Umar wa Uthman. Yace zan baka labarin hujjojin 'yan Shi'a a filla filla da tabbatar da cewa wai Sayyidina Ali shi yake da haƙƙi sam akan da ya zama khalifa sama da Sayyidina Abubakar da Umar da Usman. Wa naqashtuha, yace na kuma tattauna a wannan gurin niqashan, tattaunawa ilmiyan ta ilimi, daƙiƙan mai zurfi, qad la tajiduhu fi ghairi hadha kitab, ba ma za ka samu wannan tattaunawar a wani littafi in ba wannan littafin ba. Allah ya ƙara mana lafiya. To bari ku ji ahlus sunna ba sa alfahari da jiji da kai. Kaga ainan yayi maganar da ya nuna yayi ƙoƙari, yayi ijtihadi, ina ba ta an gane. To bari ka ji inda tawadu'u zai bayyana. Sai ce wa aqulu hadha min babil a'a wala aqulu hadha min babil ijabi bal min bab wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Yace ba na faɗi wannan dan girman kai ko ru'yatul fadl ko jin cewa na isa na kai ba. Yace a fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sai ya ce hadha wa as'alullah al-aliy al-qadira an yaj'ala hadha al-amala khalisan liwajhihi al-karim innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.